Cikin labaran TNU Hausa na wannan rana ta Laraba, 7 ga watan Janairu shekara ta 2026, wacce ta yi daidai da 18 ga watan Rajab shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za ku ji cewa kotun tarayya ta bayar da belin Abubakar Malami. Rundunar sojojin Najeriya sun ceto mutum shida da aka sace a Kajuru da ke Kaduna. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta gargaɗi jama'a kan shafin ɗaukar ma'aikatan wucin gadi na bogi. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa Amurka za ta riƙa karɓar gangar mai kimanin miliyan 50 daga ƙasar Venezuela. Ku kasance tare da ni Maryam Sani Aliyu domin jin cikakkun labaran. Kotun tarayya da ke Abuja ƙarƙashin jagorancin alkali Emeka Nwite ta amince da bayar da belin tsohon ministan shari'a Abubakar Malami da iyalinsa kan kuɗi naira miliyan 500 da mutum biyu da za su tsaya musu. A cewar alƙalin, mutanen da za su tsaya musu sai sun kasance suna da filaye a yankunan Asokoro da Maitama ko kuma Gwarinpa, sannan kuma sai sun bi dukkanin takardun tafiyarsu ga kotun. Kwanakin baya ne dai hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta gabatar da tuhume-tuhume 16 akan Malami da iyalansa masu alaƙa da halasta kuɗaɗen haram da kuma mallakar kadarori da darajarsu ta haura naira biliyan 8, wanda ya kai ga tsare su a gidan yarin Kuje da ke Abuja. Rundunar sojan Najeriya ta sanar da cewa dakarunta na Operation Fansan Yamma sun samu nasarar ceto mutum shida da aka sace a yankin Kajuru na jihar Kaduna. A cewar sanarwar da rundunar ta fitar a shafinta na X, sojojin sun gudanar da aikin ceton ne a ranar 5 ga watan Janairu shekara ta 2026 a matsayin wani ɓangare na manyan jerin ayyukan tsaro da aka tsara a yankunan Chikun, Kajuru, Kaciya, Kagarko, ciki har da iyakokin al'umma da ke kusa da kan iyakar Kauru. Sanarwar ta ce aikin ya mayar da hankali ne kan takaita ayyuka 'yan bindiga da masu aikata laifuka a yankunan. Rundunar ta ce bayan samun kiran gaggawa kan motsin 'yan bindiga a kusa da tsaunin, sojojin da ke gudanar da aikin sharan fage a yankin Kuje ne suka hanzarta zuwa wurin. Rundunar ta ce an miƙa mutanen da aka ceto ga wakilan ƙaramar hukumar Kajuru da majalisar masarautar Kajuru domin mayar da su hannun iyalinsu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta fitar da sanarwar gargaɗi ga al'ummar Najeriya dangane da wasu shafin intanet na bogi da ke yawo a kafafen sada zumunta da ke ikirarin cewa shine shafin ɗaukar ma'aikatan wucin gadin hukumar na shekarar 2026. INEC ta bayyana cewa shafin ba shi da wata alaƙa da hukumar, tare da jaddada cewa dukkanin bayanai da ƙididdiga ko takardun neman aiki da ke cikinsa ƙarya ne kuma an ƙirƙire su ne domin yaudarar jama'a. Hukumar ta ce tana gudanar da ɗaukar ma'aikatanta ne kawai ta shafinta na hukuma mai suna INEC Press. Hukumar ta shawarci masu neman aiki da su riƙa tantance sahihancin duk wani bayanai ta shafukanta na hukuma kuma su guji shafukan da ba su dace ba, tare da kaucewa bayar da bayanan sirri kamar BVN da takardun bayanan mutum ko bayanan asusun banki. Hukumar ta kuma buƙaci duk wanda ya rajista a shafin na bogi da ya dakatar nan take ya sake nema ta hanyoyin da INEC ta amince da su. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce hukumomin riƙon ƙwarya na Venezuela za su riƙa baiwa Amurka gangar mai tsakanin miliyan 30 zuwa 50 na abin da ya kira man da aka sanya wa takunkumi. A wani saƙo da ya sanya a shafinsa na sada zumunta, Trump ya ce za a riƙa siyar da man ne a farashin kasuwa, sannan kuma shi zai sarrafa kuɗin, inda ya ce kuɗin zai amfani al'ummar Venezuela da kuma Amurka. Hukumar Venezuela dai ba su tabbatar da wannan shiri ba. Tun da farko shugaban riƙon ƙwarya ta Venezuela ta ce babu ɗan ƙasar waje da ke mulkin ƙasar ta. Ƙarshen labaran namu kenan daga wannan lokacin na TNU Hausa, inda za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suke a Facebook, TikTok, YouTube da kuma Instagram, duk a TNU Hausa. Kada ku manta ku je ku yi rajista ko ku sabunta rajistar zaɓen ku a ofisoshin hukumar zaɓe. Yin rajista na da muhimmanci domin ƙuri'arka 'yancinka.